لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar Juma'a, 27 ga watan 1, shekara 2017 miladiya, in ji malaman tarihi. Gashi Allah mai girma da ɗaukaka ya amince mana mun halarci wannan birni na Katsina, kuma Katsina State a nan cikin Najeriya, a kuma wannan unguwa ta Tudun 'Yan Lihidda. Muna fata Allah ya ƙaro mana sabuwar albarka. To, al'umma na wannan unguwa, ba mu zo wannan wuri don mu ci ma wani mutunci ba, ko don mu tozarta wani, ko don mu gaya wa wani baƙan magana. Mun zo ne kawai don karanta littafin wanda ya halicce mu, sakamakon kuma gayyata ta ɗan uwanmu mumini wanda ya yarda da Alƙur'ani, ƙara tuna mana sunansa, Malam Ahmad. To, muna fata Allah ya albarkaci dalilin da ya sa aka kira muka yi karatun nan, kowace irin hidima ce. To, ya ce za a aurar da ita. To, Allah ya sa albarka a cikin auren. To, taken karatunmu na yau shine jita-jita tushen ƙarya. Ya aka yi jita-jita ya zama tushen ƙarya? Duk wanda aka ce ya aka yi, ya ce to gaskiya ni ma haka na ji. To, idan kana neman maƙaryaci, ka kama ka kai an samu. Na farko, akwai jita-jita da dama wadda aka yaɗa ta, aka yi mata turke, aka yi uwa, aka yi makarbiya, kuma shi abun ba shi ba kuma alamashi. Na farko, akwai jita-jitar da aka yada a jami'o'i, aka yada a ƙananan makarantu, aka yada a cikin al'umma. Wace irin jita-jita ne? Je ka karanta littattafai na tarihi. روى العلماء في تاريخ كتابة القرآن في عهد سيدنا عثمان بن عفان رضي الله عنه، وهو من أحد أصحابات الكرام للنبي صلى الله عليه وسلم، ثبتوا أن القرآن وحي من عند الله سبحانه وتعالى لنبيه محمد صلى الله عليه وسلم بواسطة جبريل عليه السلام. والكفار كانوا يقولون الذي ينزل على محمد أنما هو شيطان، فجاء القرآن مكذبا بهؤلاء: وما تنزلت به الشياطين.
وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون.
إنهم
إنهم عن السمع لمعزولون.
القرآن الكريم أشار إلى أن نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم هو النبي. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi kirara mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda har ƙur'ani ya yi ya ƙare ba wani wuri inda aka kushe Annabi Muhammad, sai dai a yaba shi. Hamma Allah ya kirara shi ya ce, wa innaka la'ala
وإنك لعلى خلق عظيم.
Allah ce kai Annabi Muhammad kana kan muhimmiyar ɗabi'a wadda duk wanda ya tare da kai sai ya gane ya yi tare da mutumin ƙwarai. Dalilin haka yasa Ƙur'anin ya yaɗu, ba wai ƙasar Makka kawai da Allah ya tada Annabi a can ba, duk duniya yanzu musulunci ya game ta. To amma mun duba littattafai na tarihi iri daban-daban, mun samu wurare da dama inda suka aibata manzon Allah ta wurare mabambanta, amma an watsa abin an ce shine tarihin musulunci. A cikin tarihin musulunci ne ya sa sai a haɗa wasu sahabban a ce da sahabi wane da sahabi wane sun ɓata, sahabi wane Annabi ya mashi wasiya ya saba. Ta wannan hanya aka samu ƙungiyoyi, har aka samu akwai 'yan ƙungiyar da suna son wasu sahabban ba su son wasu, kuma akan tarihin ƙarya aka gina magana gaba ɗaya babu ita. Yau akwai wanda idan ka buɗe baki ka faɗi ɗaya daga cikin sahabbai waɗanda wasu duniya sun yarda cewa sahabbai ne na ƙwarai, amma wasu ɓangaren kana faɗin wannan sahabin sai su zage shi.
Me dalilin su? Ba su san wancan sahabin ba, ba su taɓa ganin shi ba. Mi suka bi har suka ga laifin shi? Jita-jita tushen ƙarya. Sannan shi ma can wanda ya zagi waɗancan sahabban, wannan zai iya aibata shi ya ce to ai wannan tarihin abin da ake karantawa a jami'a, sai in ka zo ka fara magana ka ce to waya aka yi sahabi wane ya ma sahabi wane kaza, sai a ce a'a, irin wannan magana in an ji ta nan ake barinta, ai kamar ka tadda uwa da uba ne suna faɗa, don haka ka tadda uwa zanenta ya faɗi, baba wando ya faɗi, ana faɗa, me za ka yi? Sai a ce ai jan su za ka yi, sai ka yi masu nasiha. Sai a ce to haka wannan tarihi yake, in ka gashi bai shi nan. To shi kuma ɗan adam ba haka yake ba. Ɗan adam dole ne in ka ba da tarihin mutane biyu ka ce ba sa shiri, sai zuciyar shi ta ji ya yi son guda akan guda, ko da bai san su ba. Tarihi kawai za a baka yanzu, kana nan za ka riƙa cewa Allah ya sa zaɓen nan da za a yi a kada shugaban Amerika na wuri kaza. Kana daga nan za ka ce Allah ya sa Yahaya Jammeh ya nasara, ko kuma Allah ya sa a karya shi, shugaban ƙasar Gambia. Kana nan za ka ji labarin ana wata siyasa a wata ƙasa, suna kawai ka ji na shugaban ƙasar, kila ko ga hoto baka gan shi ba, sai ka ce na yi son ya haye ko na yi son a karya shi. To don haka ɗabi'a ce irin ta bil'adam. To sai suka tsara a littattafansu suka ce sahabban nan ba sa shiri, har aka ce to Alƙur'ani ɗungurum da aka kawo ma Annabi Muhammad, sai aka ce ai a zamanin Annabi Muhammad kwata-kwata ba ma a rubuce yake ba, haka kawai a baki ne ake jin shi, ba inda za a ga Ƙur'ani a ji. Sai aka ba da tarihi aka ce nabiyul ummi, shi Annabi Muhammad wai tun da yake duniya bai taɓa yin rubutu da hannun shi ba. Aka ce sannan kuma su ma sahabbai kaf ba su taɓa yin rubutu ba, ba a fara rubuta Ƙur'ani aka game shi wuri ɗaya ba sai zamanin Sayyidina Usman. Wannan duk inda ka je tarihin musulunci haka za su gaya maka. Da kun fara muƙabala da mutum a nan ne zai ce ma to ta ina kai ka samo Ƙur'ani? In ka ce a'a, ai Ƙur'ani rubuta shi aka yi bayan wucewar manzo Allah, sai ya ce to su ma hadisai haka suke. Shi kenan sai ya ce ma ta inda Ƙur'ani ya hito, su ma hadisai ta nan suka hito. Ko ba haka ba? To yau za mu biyo magana daga baya, mu ji wai da gaske ne wannan jita-jita da aka yada, aka ce Ƙur'ani da ba a haɗe ke ba, zamanin Annabi babu shi a rubuce, dalili babu kayan rubutu. Shin haka nan Ƙur'anin gaskiya ne? Eh, Annabi bai taɓa rubuta shi ba, zamanin Annabi babu shi rubuce, wai sai zamanin Sayyidina Usman. Akwai wata aya da za ta goyi bayan wannan magana? Za mu bi Ƙur'ani mu biyo magana baya, muna gama ta da ayoyi, ta taso wannan bayanin gaba, mu gaya za su ƙare. Sai mun ga yadda za su ƙare yau. Sai Allah ce wa ma kunta tatlu min qablihi.
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك.
Izan.
إذا لارتاب المبطلون.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ya kai Annabi Muhammad, wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin, baka taɓa karanta wani littafi ba min qablihi kafin zuwan Ƙur'ani, kuma wala takhutuhu bi yaminika, baka taɓa rubuta shi da hannunka ba. Wa ma kunta tatlumi aka ce min qablihi min kitabin, kafin zuwan Ƙur'ani baka taɓa karanta wani littafi ba, kuma baka taɓa rubuta shi da hannunka ba. Sai malamai suka ce wannan dalilin shine hujjar su na Annabi bai taɓa yin rubutu ba. To in shine hujjar ka, to sai ka yadda kuma bai taɓa yin karatu ba, tunda jere ne wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu a haɗe ne. Da ka ce bai taɓa rubutu ba, to yadda bai taɓa karatu ba, tunda haɗowa aka yi. Mine ne bai taɓa rubuta shi ba, bai taɓa karanta shi ba? Min qablihi min kitabin, ai wani littafi kafin zuwan Qur'ani. Mi min qablihi take nufi? Kafin Qur'ani. Saboda haka kafin Annabi Muhammad a kawo mai Qur'ani bai taɓa karanta wani littafi ba, kafin zuwan Qur'ani bai taɓa rubuta shi ba.
Wancan littafi.
Iya magana ta ƙare. Sai aka ce ai idan lartabar mubtilun, da a ce dama kai makarancin wasu littattafai ne kafin zuwan Qur'ani, marubuci, sai a ce ya wallafa nashi. Sai.
Allah ce bal huwa ayatun.
بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم.
وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
Allah ce bal lil idrabi kalimatil madiya, don buge waccan maganar da arna suka cewa annabi shi ya kirkiro shi, sai Allah ce a huwa ayatun, shi Qur'ani ayoyi ne, bayyinatun, masu bayyana kansu da kansu, shine bayyinatin, bayyanannu. A ina suke? Fi sudurin lazina utul ilma, cikin kirazan waɗanda aka ba ilimi. To idan wannan dalilin cewa Qur'ani in yana cikin zuciya to shikenan babu shi a rubuce. Yanzu Qur'ani izifi 60 babu shi a zuciya Alaramma? Shi yake dubawa yana karanta mana yanzu? A'a, akwai shi a zuci. To ya kore kenan akwai shi a rubuce? Dalilin an ce abu yana ƙirjin mutum ba shi ya nuna ba shi a rubucen ba ai. Sai Allah ce wa ma yajhadu bi ayatina illa zalimun, babu waɗanda suke jayayya da ayoyinmu sai dai azzalumai. To sai kuma suka sake kafa wani dalili da suka ga kamar kila wannan ba zai ce, suka ce walau nazzalna alayka kitaban.
ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce walau nazzalna alayka kitaban, da mun saukan maka da wani littafi, wani littafi, muna da ayoyin da za su goyi bayan mu, ka biyo mu a hankali. Fi ƙirɗasin, a cikin takarda, falamasuhu bi aidihim, su taɓa shi su shafa shi haka da hannunsu su ji shi. Laƙalar lazina kafaru, da sai kafarai sun ce in haza illa sihirun mubin, wannan sihiri ne zahiri. Ai a da sun nemi a kawo wani littafin banda Qur'ani, ko ba haka nan ba ne? Sun nemi a kawo mi wani littafi bayan Qur'ani, aw yakuna laka baitun min zukhrufi.
أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه.
Qul.
قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا.
Lura abin da ayat take gaya maka nan, abin da suka ce a sabkan masu da wani ƙur'anin daban bayan ƙur'ani. Ina fata an fahimce mu. Shi ne Allah ya ce da suka ce au ya kuna laka baitu, in kana so mu yarda da kai sai ya zama kana da gida na musamman na daban ba irin na kowa ba, min zukrufin, na zinariya da azurfa, da an gan shi a ce da gani wannan gidan ma'aikin Allah ne. Sai suka ce autar kafis sama'i, ko kuma ka taka sama ɗab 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 sai dai a ga kayan sama. Sai suka ce kai ko ka taka, walan numina liruqiyika, ba za mu yi imani da takawar da kai ba, hatta tunazzila alaina kitaban, sai ka saukar mana da wani littafin daban na qara'uhu wanda za mu karanta shi ba Qur'ani ba. Ai ba suna nufin sai an saukan maka da Qur'ani ba ne, ko nan wannan kitaban yana nufin Qur'ani? Hatta tunazzila alaina mi kitaban, shine can aka ce walau nazzalna alaika kitaban, da mun sabkan maka da wani littafin ba Qur'anin ba, fi qirdasin, a cikin takarda gashi rubuce, falamasuhu bi aidihim, su ma taba shi da hannunsu haka su ji. Laqala allazina kafaru, sai kafirai su ce in haza illa sihrun mubin. To sai mu ga yadda za a yi mana wannan hikima, a yi mana wayo, a ce ai falamasuhu da sun shahe shi, wa ya gaya ma fi'ilul amri ne? Falamasuhu bi aidihim fi'ilu madin ne, koma makaranta. Walau nazzalna alayka kitaban, walau wal wawu harfu adafin aw isti'naf, law harfu shar'in ghairu jazim, nazzalna fi'lu madin mabniyun ala sukun, na damirun mabniyun ala sukun fi mahalli raf'i fa'ilun, alayka ala harfu jarrin, الكاف ضمير مبني على الفتح في محل جر كتابا مفعول به منصوب بالفتحة، في حرف جر قرطاس اسم مجرور بالكسرة، فلمسوه الفاء حرف عطف، لمسوه فعل ماض مبني على الضم، والواو واو الجماعة ضمير مبني على السكون في محل رفع فاعل، الهاء da aka ce falamasuhu, hu ɗin nan damirun mabni ala dhammi fi mahalli nasbi maf'ulun bihi. Saboda haka da aka ce falamasuhu bi aidin, su ma taba shi su ji, ba wai a ba su labari ba.
To laqala allazina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Sai kafirai sun ce wannan abin sihiri ne zahiri. To da aka ce walau nazzalna alayka kitaban, ya nuna ba a saukar da littafin ba? A'a, shi Qur'anin an saukar da shi. Inna anzalna alaykal kitaba linnasi.
إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق.
Wuce.
فمن اهتدى فلنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنت عليهم بوكيل.
Ashe inna anzalna alaykal kitaba linnasi bil haqqi, maganar littafin Qur'ani an saukar ma, amma wani littafin da suka nema shine ba a saukar ba. Muna fata an fahimci karatu. Kuma aya ita ke fassara aya. Ga ayar da ta ce mana a'a, wa qalu laula unzila alaihi malakun walau anzalna, wa qalu laula.
وقالوا لولا أنزل عليه ملك.
Walau anzalna.
ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون.
Ina fata Allah ya sa ka san nikira, kai mai jayayya na nesa. Menene nikira? Akwai nikira ta'azim, akwai nikira ta girmamawa, akwai nikira kuma da take kawo bakon abu. Kamar yanzu nan da Allah ya ce walau nazzalna alayka kitaban, kaga nan nikira ce, wani littafin daban. Amma ka lura nan sai aka ce inna anzalna alaykal kitaba, kaga alkitaba ya zo da mine ne? Ma'arifa. Al ma'arifatu tadullu ala shay'in ma'ruf. Ma'arifa kau tana nuni akan sanannen abu wanda dama an san shi. To a nan lura da aye, Allah ya ba mu labarin ya saukarwa Annabi Muhammad mala'ika, amma lura da aye nan sai ta ce walau, harful imtina'i limtina'i wujuban, wa qalu laula unzila alaihi malakun. Sai arna suka ce shin annabin to dan mi ba aiko mai mala'ika ba? Sai Allah ya ce ah, walau anzalna malakan, da a ce mun sauka mashi da mala'ika, laqudiya al'amru, ai da an kashe su, sun mala'iku zaruna, ba za a saurara musu ba. Shin wannan ya nuna ba saukar da mala'ika ba? A'a. Lura nan ni kira ce, wa qalu laula unzila alaihi malakun, suka ce don mi ba a saukan mai mala'ika ba? Sai Allah ce a'a, walau anzalna alaihi malaka, da mun saukan mai mala'ika ai da an gama da su tuntuni. Kaga a nan in za ka yi mana hukunci da irin wancan kitaban din, sai ka zo ka ce to ba a aiko ma annabi mala'ika ba, tunda an ce walau anzalna malaka, ai iri ɗaya ne, walau nazzalna alayka kitaban, nan ma walau ɗin ce. Ƙaramin sani. To wane ai Allah ya gaya mana kawai ya aiko mala'ika. Qul man kana aduwwan li Jibril fa innahu
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
Saboda haka tantagarya Allah ya gaya mana ya aiko wa Annabi Muhammad mala'ika. Ka biyo mu a hankali sai mun kai ka inda annabin ya rubuta Qur'anin. Bi mu sannu. To a nan sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce qul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika. Ashe shi Jibrilu shi Allah ya koma Annabi Muhammad ya kawo masa Qur'ani. To a nan sai aya ta ce laula unzila ilaihi malakun fayakuna.
لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا.
Ashe ka ji mala'ikan da ba a aiko ba. Su mala'ikan da suka nema su, laula unzila ilaihi malakun fayakuna ma'ahu nazira, shine malak din na can. Da haka dan mi ba aiko mai wani mala'ika ba, fayakuna ma'ahu naziran, ya zama mai wa'azi tare da shi, mala'ikan ya bi baya duk inda annabi ya wa'azi ya ce ƙwarai kawo mu ne dan muke bugu lahira. Abinda arna suka nema kenan. Sai Allah ce kash, yau mai raunar mala'ikata.
يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين.
Sai Allah ce duk ranar da arna za su ga mala'ika kuwa, la bushra yawma izin lil mujrimin, ba farin ciki, ba lale, ba jin daɗi ga miyagun bayi. Mumini shine radda mala'ika ya zo ɗaukar ran shi zai yi farin rai. Saboda haka ashe mala'ikan da ba aiko ba wanda zai zo tare da Annabi Muhammad ya rako shi wurin wa'azi mutane su gan shi. Sai Allah ce qul law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna.
قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا.
Sai Allah ce dalilin da yasa ake aiko mutane su zo su yi wa'azi saboda mutane ke rayuwa a duniya. Da mala'ikun ne da sai a aiko musu mala'ika ɗan uwansu. Don haka tun da mutane ke rayuwa to mutum ɗin za a aiko musu.
To don haka wace hanya aka bi muka ga Qur'ani a hannunmu? Ya aka yi Qur'ani ya tabbata? Sai Allah ya bamu labari, qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika.
قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى ورحمة للمسلمين.
Wa hudan wa rahmatan wa lil muslimina. Sai Allah ce qul, ga ya mashi, nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqqi li yusabbita allazina amanu wa hudan wa bushra lil muslimin. Sai Allah ce ga ya masu wanda ya saukar da alqur'ani, nazzalahu ruhul qudus, Jibrilu shi ya saukar da alqur'ani. Ya kakkamanta cikin magana Jibrilu aka ce bi iznillahi, da yadda Allah. Sai Allah ce wa hudan, shi qur'ani shiriya ne, wa bushra, farin ciki ne, lil muslimina, ga musulmai. Wala qad na'lamu annahum
ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر.
Lisanul
لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين.
To mu saurari ayar da kyau. Tun lokacin da aka sauko mashi qur'anin, shin mutanen sallamawa suka yi koko sun kama sharri? Al'ummar da ke tare da shi kaɗan ne Allah ya gaya mana sun yarda, amma saura sharri suka kama yi. To daga cikin sharre-sharren nasu ne fa yayi saura yau har suke cewa bai iya rubutu ba, bai iya kaza ba. To mu bi aye guda guda. Sai Allah ce wala qad na'lamu, mun sani, annahum, lalle su, yaquluna, suna cewa, innama yu'allimuhu bashar. Suke cewa ai wani mutum ne ya koya mai Qur'ani, wani mutum ne ke raɗa mashi, sai in ya ji sai ya zo sai ya gaya wa mutane. Sai Allah ce kuma mutumin da suke ishara zuwa gare shi shine lisanul lazi yulhiduna ilaihi ajabiyun, wanda suke nuni suke karkatar da magana zuwa gare shi suna cewa shi ke koya mai. Sai Allah ce a ajamiyun, shi ba ma balarabin ba ne. Wa hadha lisanun arabiyyun mubin, wannan kuma Qur'anin yaren larabci ne. Kamar mutum ne a ce ya kware ɓangaren China, duk kalamin da aka yi na China ba a layace mai, in ya je China shi ke ma kowa jagoranci, amma sai a ce na Hambalawa ya koya mai wannan yaren. Gidan imani. A ce shi yaren China ba a layace mashi, amma ka ce Malam Abubakar na Hambalawa shi ya koya mai, shi ka san bai iya ba. Ko baka taba zuwa China ba, gari ba ne, bari a gari, ban taba zuwa kasai ba. Na Hambalawa gidan imani. To magana ita ce, in ana bayanin kusa da mai hankali kuma wanda ya san na Hambalawa zai yadda a ga mutane na yaren China a ce shi ya koya masu? To irin haka ne aka yi wa annabi. Wani mutum ne ake cewa wannan mutumin shi ya koya ma annabi Qur'ani, kuma shi mutumin ba balarabe ba ne, bai iya ma larabci ba. Abinda ake kira ajami shine wanda bai iya magana da larabci. Duk wani yaren da zai yi magana da shi, to yaren sunan shi ajamanci, ko da turanci ne. Saboda haka hassadar da suka yi ta ɗaya kenan, sai Allah ya tada su cewa ai wanda suka ce ya koya ma annabin to bai iya larabci ba, shi kuma Qur'ani yaren larabci ne. Kuma inda ya gagara sai aka ce duk larabawan duniya su haɗu da su da aljanu su kawo sura ɗaya.
Gaskiya ne.
Abun ya yi. To kuma an ce wanda bai iya larabci ba shi ya koyar da abun, amma ya gagari larabawa. Kaga magana ta tashi kenan. To sai suka ce to hujjarsu ta cewa annabi Muhammad bai iya rubutu ba, sunan shi nabiyul ummi. Wannan haka take, Qur'ani ya goyi bayan maganar nabiyul ummi, allazina yattabi'una rasulan nabi al-ummi allazi
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل.
Sai Allah ya ce su masu imani, allazina su ne waɗanda yattabi'una rasulan nabiyal ummi, suke bin annabi Muhammad al-ummi. Me ake kira ummi? A lokacin da aka kawo mai littafin Qur'ani, mushtaqqun min al-ummi, an samo kalmai daga ummu. Mina ne ummu? Bi hamza, uwa ita ce ummu. Kenan iya yare da abun da ka fahimta a wurin mahaifiyarka shi kaɗai ka iya, baka je ka koyo wani yare ba. Daga yaren da inna ta koya ma mutum, in bai koyo wani yare ba, shi ake kira ummi. Ina fata an fahimta. To sai suka ce dalilin suna cewa bai iya rubutu ba, nabilu ummi ne. Saboda haka tunda ummi ne kenan bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. To in ya zama haka, zai zama duk yankin da aka tada shi kuwa hakan ne. Wallazi arsala rasulahu bil huda.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين
Wannan aya, amma ƙara man da wata: huwa allazi ba'asa fil ummiyina.
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
In kanu To idan aka ce ummi shine hujjar bai iya karatu da rubutu ba, sai Allah ce to huwa allazi ba'asa, Allah shine ya tada Annabi Muhammad cikin suwa? Fil ummiyina, a cikin waɗanda ba su iya karatu da rubutu ba. Su ne duk Larabawan da Annabi ya tashi tare da su, ummi ake kiransu. Dalilin iyakar ilimin su na wannan yaren ne nasu, ba su koyo wani yare ba. To a nan sai ka ce wannan kalmar ummi ita ce ta nuna mutum bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. To sai ko Allah ya gaya mana tun zamanin Annabi Muhammadu ake rubutu da karatu. In ka ce hujja lokacin ba rubutu, sai Allah ce to idan za a yi bashi, ya Allah ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum.
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه.
To saurari aya da kyau, ba rubutu kenan lokacin. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Wannan aya zamanin wa aka saukar da ita? Wane manzo ya kawo ta? Wa ya gaya ma ita? Suwa ya gaya ma wa a lokacin? Waɗanda a tare da shi yanzu mu gada muka sun ma'aurarsa na ce ta yi aiki a kanmu. Sai Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, idza tadayantum, idan za ku yi mu'amala, bidainin, da bashi, ila ajalin musamman, zuwa wani lokaci abun ambato. Za a ce kaza ga watan kaza za a biya, ba a ce to bashi ne sai Allah ya ba da, babu. Sai ka faɗi ranar, sai ka ce ranar kaza zan biya insha Allah, kuma faɗi da baki. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce yaya? Ya ce to ila ajalin musamman. Sai Allah ya ce mi gaba? Faktubuhu, ku rubuta shi bashi ɗin. Kuma ka ce ba a iya rubutu ba lokacin. Faktubuhu, ku rubuta shi. To sai Allah ya kira sunan mai rubutun ma ya ce
وليكتب بينكم كاتب بالعدل.
Mene ne katibun? Mai rubutu. Daga bakin manzon Allah aka ji magana. Wal yakatub bainakum katibun, katibun marubucin nan, wal yakatub, yayi rubutu, bainakum, tsakaninku, bil adli, da adalci. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya mana, ya ce kai cikin bayi ma wanda ya zo ya ce a rubuta mai takarda cewa ya je ya nemo kuɗi ya fanshi kanshi, Allah ce ko rubuta mashi. Allazina yabtaguna alkitaba mimma malakat aymanukum faka
والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم.
Allah saka ma da alkhairi gangaren uban makaranta. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce allazina yabtaguna alkitaba mimma malakat aymanukum, waɗanda suka nemi ku rubuta masu fansa cewa su nemo kuɗi su fanshi kansu, in kun gane mutanen kirki ne bayin nan naku, fakatibuhum, ku rubuta masu. Kace ba a rubutu ƙwarai kawai kake guda biyar ala Abdullahi Abdullah, fakatibuhum kan mai bajin. Allah ce to ku rubuta masu. To ya kai kace babu rubutu? Kai, ba zamanin Annabi Muhammad ba, tun zamanin annabawan baya ma ana rubutu. Kada ka mance Annabi Sulaimana lokacin da tsuntsu ya je ya shaƙo labarin wata mata tana mulki, da aka gaya mashi ce qala sananzuru.
قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين.
Aka ce izhab bi kitab.
اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون.
Jita jita tushen ƙarya. Kakka bari a ja ƙafa ka kai ga jita jita, bari sai ka ga aya ɗoɗar rubuce. Ƙala sai Suleiman ya ce to wannan labari da aka kawo mani, haka mumini yake, in aka kawo mashi labari bai ɗauka sai ya bincika. Ba wai kai daga an yi kaza an yi kaza ka ce "To, amma dai wannan sun ci a'a, da Allah ka yi bincike." Da aka kawo masa Suleiman labari, maimakon ya ce ka to shikenan, ƙala sai ya ce a sanan zuru, zan tsaya in nazari, zan duba magana in ga kai da ka kawo min wannan labari, a sadakta, kayi gaskiya, am kunta min alkazibin, ko kana cikin makarita. Saboda haka duk wanda ya ɗauko labari yana fara ba da shi, Qur'ani ya ce sunan shi fasiki. Yaushe zai hita daga fasiki?
Sai an bincika.
Gaskiya ne.
Ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Saboda haka in dai ba labarin alkhairi ba ne, in dai na aibu ne, to mai faɗin shi duk imanin shi, duk imanin shi duniya da ya fara ba da labarin, to sunan shi fasiki. Yaushe ya fita sai an bincika an ga haka ne. Ɗaukan mataki ne. To ji tun zamanin Suleiman aka ce izhab bi kitabi haza fa alqihi ilaihim. Rubuta wasiƙa ya a jikin rubutun kalmar da ya rubuta ma gata ya ce Allah ta'alu alayya.
ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
Ka ji abin da ke cikin wasiƙai. Wasiƙa sharkot ta gwaninta, kawai iya abin da aka rubuta jikinta. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim, takenta kenan, mabudin kenan. Iya kalmar saƙon shine Allah ta'alu alayya wa tuni muslimin, an gama. Kawai iya ma'ana kawai aka nema. Saboda haka gobe in zaka yi wasiƙa ba sai ka riƙa ni wane, saboda haka bayan dubun gaisuwa tare da fatan alkhairi, yanzu nan gani nan zanne da marece bayan sallar magariba na tsaya na yi tunani ina so in rubuta maka takarda, dalilin da yasa nike son rubuta maka ita. Har yanzu ba kai magana ba. Har yanzu surutun banza kawai kake. To kawai shi Suleiman abin da ce Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin, ya gama. Takenta shine innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim da kuri ɗaya, Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin, an gama. Shi kenan magana ta kare. To kadiba tun zamanin Sulaimana ake rubutu ana aikawa. To yanzu ya zaka zo ka ce mana Annabi Muhammad zamanin shi wai iska ne, shiru ne, ba komai ga hannun shi? Kawai ka ce ba komai ga hannun shi, wai sai zamanin Sayyidina Usman aka yi wani yaƙi aka kashe mahaddata, aka ce to kan Qur'ani ya bace, a je a rubuta. Haka yake a tarihi an gaya mana. Sai Allah ce a'a, shi manzon da ya zo ya zo ne da Qur'anin gaya lam yakunil ladzina kafaru.
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
Ya manzon yake?
رسول من الله يتلو صحفا مطهرة.
Ya isa. Sai Allah ce lam yakunil ladzina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina. Kafirai da mushrikai lam yakun munfakkina kenan, ba su zama za'ilina amma hum alaihi, ba su gushe kan abin da suke kan shi ba, hatta ta ce humul bayyana, sai da hujja ta zo masu. Me hujja? Rasulun manzo ne ya zo min Allah daga wurin Allah, Annabi Muhammad. Me aikinsa? Ya tulu suhufan, yana karanta takardu mudahharatan tsarkaka. Suhufan takardu mudahharatan tsarkaka. To waya takardun suke wa tsuri.
والطور وكتاب مسطور.
Dutsen ɗuri Sina'a da Allah ya magana da Annabi Musa yana daga cikin ayoyi. Wa kitabin da littafi masu ɗurin rubutacce. In aka ce saɗara ya rubuta, yasɗuru yana rubutawa, daga nan aka samu nun wal qalami wa ma yasɗuruna. Nan Bahaushe ma yake cewa sai ɗara ɗaya, ko ba ne samo saɗara ba? To sai Allah ya gaya mana wa ɗuri wa kitabin masdur fi raqqin. Kaji fa, a cikin takarda. Mene ne waraka don Allah? Waraka, takarda, paper. Sai Allah ce to shi littafin ya zo ne fi raqqin, a cikin takarda. Ya abun yake? Manshurin a ɗaiɗaice. Me ake kira manshur? Abun da za a buɗe wannan feji a wuce, a buɗe wannan, a buɗe wannan, shine manshur. A buɗe wannan, a ƙara buɗe wannan, a buɗe wannan, shi ake kira manshur. To da yake karantawa, karantawa sun yi challenge ɗinta da ita da rubutawa koko ba su yi ba? Ai a can mun karanta wa ma kunta tatlu. To shi tatlu din sun yi shakka shi ko ba su yi ba? Karanta mana, Allah ya gaya mana wa minhum man yastami ilayka hatta idza ja'uka.
ومنهم من يستمع إليك.
Ilayk, sa mana wakafin don ka ji daɗin tafiya mana, kakka koma qitali. Wa minhum.
ومنهم من يستمع إليك.
Hatta idza
حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا سحر
Asatirul awwalin.
إن هذا إلا أساطير الأولين.
Ka ji Qur'ani mana. Allah ce wa minhum, daga cikinsu, man yastami'u ilayka, akwai mai sauraron karatu zuwa gare ka. Hatta idza ja'uka yujadilunaka, har lokacin da suka zo suna maka jayayya, yaqulu allazina kafaru, sai kafirai suke cewa in sun ji karatun Qur'anin sai su ce in haza illa asatirul awwalina, wannan tatsuniyoyin mutanen farko ne. Shin dalilin annabi na karanta Qur'ani sun ce tatsuniyoyin mutanen farko ne, ya nuna annabi bai karantawa kenan? Yana karantawa, karatun suka gani har suka ce asatirul awwalina, tatsuniyoyin mutanen farko ne. To sai maganar rubuta shi, tunda tatlu min qablihi min kitabin walami taqutuhu. To shi ma rubutun da suka ga annabi na rubutawa, mi suka ce mashi? Wa qalu asatirul awwalina katatabaha.
وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا.
Wa qalu, sai suka ce asatirul awwalina, tatsuniyoyin mutanen farko ne, shi annabin ikitatabaha yake rubuta su. Kace zamanin annabi ba rubuta Qur'ani ba?
Shi da kanshi ma ke rubuta.
Shi da kanshi ke rubutawa. Har arna suka gani suka ce asatirul awwalina, tatsuniyoyin mutanen farko ne, ikitatabaha yake rubuta su.
Sun zo sun tadda yana.
Ƙaramin sani. Fahiya tumla alaihi bukuratan wa asila, shine ake mashi shifta sahiya da maraice. Mina ne shifta? Ka san imla'i ai, kai mai makaranta, shine tumla'i. Imla'i shine a faɗi ma ka rubuta, shine imla'i. Saboda haka Jibril ya faɗi ne, shi kuma annabi ya rubuta. Sai aka ce a ai tattaro shi aka riƙa yi, a je wannan daji a tattaro ayoyi kaza, a je wannan. Sai Allah ce ƙarya kuke, ni na tattara abuna, inna alaina jam'ahu.
إن علينا جمعه وقرآنه.
Allah ce ni na tattara kayana. Magana ka ce wani ya tattara, to labarin gizo ne da ƙoƙi. Wane ya ji gawa ne. Kuma mutanen nan ba nan suka tsaya wajen aibata manzon Allah ba. Na farko, wannan abun ka san ba ƙaramin haɗari ba ne, ka kalli manzonka wanda Allah ya tado ya aiko, ka ce mashi wai bai iya karatu, bai iya rubutu ba. Saboda haka in ka ce wa annabi bai iya rubutu ba, kuma kai ka yadda ka iya, kana so ka gaya mana ka yi manzon Allah. Abin da kake fahimtar da jama'a cewa kai ka ɗara manzon Allah ta wata fuska ta ilimi, tunda kai ka iya rubutun, amma ka ce shi bai iya ba. Jita-jita tushen ƙarya. Ita jita-jita ita za ta hana ka binciko ma abu kwata-kwata, saboda yanayin rudun da aka yi da surutun da aka yi da kambama abu da girmama shi, da haka ba ma sai ka tsaya wani bincike ba. Da haka ita ba yanzu wannan jita-jita da aka yaɗa ta, ta yi ƙaurin suna, ta yi komi, aka murɗa wa ma kunta tatlu min qablihi, shi kenan kawai, ba ma sai ka bincika ba kawai.
Ina wanda suka yi ka ne.
Saboda ai manya waɗanda suka hika ɗaukaka da komi sun riga sun yi bayani, duniya ta faɗi, ga ya rubuce, ga ya jami'a, da haka shi kenan kawai. Ba ka san kuma jita-jita ba ce tushen ƙarya.
Kuma duniya na iya wasu ilimi.
Ƙwarai kuwa, ai duk ilimin da ka sani, ilimi da ka sani kullum gaba yake, ɗan uwa. Amma su mutane a ɓangaren addini ne ba su yarda da haka nan ba, amma a ɓangaren rayuwa sun sani. To na farko, ko da kaga mun kawo littattafan nan mun aje su ma akwai aikin su. Ɗebowa aka yi hannu guda, suna nan cikin mota. Hannu ɗaya ne na ce Abdullahi ya ɗan damƙo haka. In kaga motar nan ta yi haka ƙasa ƙasa, ta danne ta yi ƙasan nan, duk kayan aiki ne. Saboda ko bisa kwana ka tare ni ka ce muƙabala, zan ce to bismillah, ci gaba. Kan kwana ba kakai bari in yi da shan kwana. Da na yi haka ka tsaye da ni ka ce muƙabala, zan ce to mu zanna. Kawai a ci gaba. Ai Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa. Abin da ka zo yi duniya kenan kawai. To ba nan suka tsaya wajen aibata wanda aka ba Qur'ani ba, shine Annabi Muhammad. Na farko ka je ka duba Hayatul Islam, muna nan tare da ita. Dalilin zuwa da littattafan saboda kar a faɗi wani abu ka ce babu, sai mu buɗe a nuna maka. A Hayatul Islam littafi ne aka ce shi mine ne aikin shi? Hayatul Islam fi ma'rifati sifatillahi azza wa jalla wa sifati rasulillahi al'azam. Aka ce shi wannan littafi Hayatul Islam Yana so ya bayyana siffofi ne na Allah da siffofi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba fa a Ƙur'ani ba, a littattafan da suka ce su ne na addini. Ɗaya daga cikin siffofin Annabi wanda suka faɗi a bakinsu a cikin littafin Hayatul Islam, ba a Ƙur'ani ba, suka ce azimar ra'asi, suka ce mai babban kai ne. Ai da an ce ma sun ce bai iya rubutu ba, kana mamaki. To dubi Hayatul Islam, ce suka yi azimar ra'asi na ɗaya kenan. Suka ce eh, mai babban kai, wasi aljabin, mai babban goshi, wasi al'ainaini, mai kwalakwalan idanu, wasi alfammi, mai babban baki. Sai suka ce aridu sadri, mai faɗin ƙirji. Wa a cikin Hayatul Islam. Kuma yanzu kana ce ma uban shi mai katon kai, sai an raba ku. Shi yasa duk wani littafi da ba Alƙur'ani ba, ba mu da alaka da shi, nono ko na gora, hanya ko tarayi. Saboda mu Qur'ani abin da ya sa muka riƙe shi hannu biyu har yayi ya kare, ba mu taba ganin ya aibata Annabi ba, sai dai ya yaba shi. Amma su kuma waɗancan littattafan a baki za su ce ba son Annabi ne, amma in ka karanta sai kaga kuma ba haka ba ne. Bayan wannan sai suka ce to shi annabin nan da Allah ya gaya mana irin mu'ujizar shi da darajar shi, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ba mu labarin asali. Alam ya jirka yatiman fa'awa.
ألم يجدك يتيما فآوى.
ووجدك.
ووجدك ضالا فهدى.
ووجدك.
ووجدك عائلا فأغنى.
Ka ji Ƙur'ani mana. Allah mai girma da ɗaukaka ce, alam ya jirka yatiman fa'awa wa wajadaka ballan fahada. Wa wajadaka, shin Allah bai same ka ailan, kana talaka ba, fa agana, ya wadata ka. Saboda haka Annabi Muhammad mawadaci ne. Fa agana fa mawadaci mine ne da aka ce ailan, talaka? Gashi Allah ce wa in khiftum ailatan fa sawfa yughnikum Allahu min fadlihi in sha'a. Kuma saboda wadatar shi ma in an taru sahabbai cikin gidan shi suke shiga su ci abinci. Ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabi.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه.
Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi masu imani, la tadkhulu buyutan nabi. Ba fa gida ɗaya ba ne gidan annabi, ba baitan nabi ba, buyutan nabi, gidajen annabi. Saboda haka ba kai ne da zaka zo ka sa ƙofar ɗakin mace guda yana kallon guda ba. Wannan na fata tunkiya wance ta mutu, wannan na fata manjan wane ta ya zube. A'a, kowace da gidanta a fanta ma yadda ake so. Ai da ka haɗa ɗakuna suka kalli juna, in ka auri budurwa har ta tsufa ba ka sanin kai auren.
Ƙwarai ko.
Kwata kwata ba ka sanin kai yanda kowa ya ji jita jita, kai ma rabi haka ka jita. Ta ba za baka ka sake ba, me za ka yi?
Ba shalle ba.
Ba a yi shalle ba, ba a yi bugo ba, ba a yi wasan ɓoye ba, ba a yi komi ba. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, la tadkhulu buyutan nabi'i. Al buyut jam'u baitin, jam'i ne na gidaje. Saboda haka shi kuma jam'i a Larabci sai ya wuce biyu ma yake zama jam'i, daga uku yake tashi ya sama. La tadkhulu buyutan nabi, kar ku shiga gidan annabi, gidajen annabi, illa an yu'zana lakum, sai in an maku izini, ila ta'amin, zuwa ga abinci, shi ma ghaira nazirina, ba kuna jiran inahu lokacin dahuwar shi ba. Ina lokaci? An ce alam ya'ani lillazina amanu, shi lokaci bai yi ba, an taka shi a qulubuhum li dhikrillahi wa ma hudin na abincin ne, kale hudin kale shi ne da gare shi. Shi abincin damiri ne mai gwada abincin, ina shi ne kalmar. Da haka ashe Allah na nuna mana mi Annabi Muhammad mawadaci ne, har ma sahabbai cikin gidan ake shiga a ci abinci. Amma idan ka duba Sahihul Bukhari, ka duba Muslim, ka duba Nasa'i, ka duba Riyadu Salihina, mi suka ce su kuma akan wannan? Wa an Aishata Radiyallahu anha qalat tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa dir'uhu marhunatun inda yahudiyya. Sai aka ce wannan hadisi na cikin Buhari da Muslim da Riyadu Salihina, sai suka ce Annabi Muhammad tuwfiya, an anshi rayuwar shi, ya rasu. Aka ce wa dir'uhu, mayahin shi wanda yake lullubewa, marhunatun inda yahudiyyin, ya ba da shi jingina wurin wani Bayahude don ya samu abin da zai ci. Kadiba duk yawan sahabbai, kuma da an zo sai a ce ma Sayyidina Abubakar mai kuɗi ne, sai a ce Sayyidina Usman mai kaza ne, amma wai cikin musulmi ma wai ba a samu wanda ya jingini bargon ba. Kadiba Bukhari, kadiba Muslim, kadiba Nasa'i, ka duba Riyadu Salihin. Jita jita tushen ƙarya. In bai sani bai zo ga littattafan muna tare da su. Kuma sai aka ce mi ya anso wai da ya ba da jingine? Ga abin da ya anso na sun faɗi. Suka ce fi salasina sa'an min sha'irin, ya anso sa'i kama a ce ɗan kwati 30 na sha'ir. Sai suka ce muttafaqun alaihi. Duk malaman hadisi sun yarda da wannan hadisi, shine ma'anar muttafaqun alaihi. A wurin malaman hadisi in aka ce ma hadisi muttafaqun alaihi, kamar kai ne a ja aya, shikenan kawai magana ta kare. Domin adalci shine a lokacin da zaka ja hadisi ka kawo mutum hujja, ya zama hadisin ingantacce ne ga duk masu hadisin. In ka kawo da'ifi to ka tauye mai haƙƙin shi, saboda ai yana da wani abu da ya imani da shi, duk da abun ba haka ba ne, amma ba shi a fahimtar shi akwai ingantacce, akwai wanda ba ingantacce ba a wurin shi, to kawo ingantaccen. Eh, muttafaqun alaihi, kowa ya yarda. Kuma da ya ba da jingina, lura, jingina ai ya ba da ya anso sa'i ko, to sai aka ce ya rasu bai ba ko naira ɗaya ba, saboda haka shi kanshi abun ya ƙare a lokacin da ya rasu. Karanta hadisi gaba. A banda arama, banda arama. Wa an Amr bin al-Harisi akhi Juwairata, sai aka ce bintul Harisi Ummul mu'minin radiyallahu anhuma qalat ma taraka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inda mautihi dinaran wala dirhaman. Sai suka ce sadda manzon Allah wai ya rasu bai bar dinare ɗaya ba, bai bar ko dirhami ɗaya ba, bayan ka mayahin shi na jingina, to bai bar ko dinari ɗaya ba, balle an so abu. Shi ma wannan diba Bukhari, diba Muslim, yana nan kuma cikin Riyadus Salihin. Kai saurari wannan kaji. Wa an Aishata radiyallahu anha qalat ma shabi'a ali Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam min khubz sha'irin yawmayn mutatabi'ain hatta qubida Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, muttafaqun alaihi. Yana Riyadus Salihina, yana Bukhari, yana Muslim, cewa mutanen gidan manzon Allah tun da suke duniya ba su taɓa ƙoshi na wuni biyu a jere ba. Gashi a rubuce. Saboda haka ba gaskiya ba ne waɗannan littattafai. Wannan ana gaya ma musulmai ne wai su lalace, komi ya koma hannun arna. Dalilin wannan ne aka kawo wannan hadisin, ake son wai kowa ya aiki da shi, cewa la tattakhizu bai'a fatargabu fi dunya, cewa kakku yadda ku riƙi kaddara ko ƙwara ɗaya, fatargabu fi duniya, kun kwaɗaitu da duniya. Ya zama wai kana da wata kadara ko wata akuya ko rago ko wani kegi ko wani abu, wai kakku riƙe wani abu saboda wai ka je lahira ka a bincike ka. Wai la tattakhidhu bai'a fatargabu fi dunya. Wala baka isa ba, sai na yi guna, sai na yi gidaje na iyayenka, sai na yi motoci da ikon Allah. In ga haka yake zojen Qur'ani ya ce dama akwai su, ƙari muke so. La tattakhidhu bai'a ya ce mi fatargabu fi dunya, wai kakkuri kadara sai ku kwaɗaitu da duniya. To ana kamar yadda muka ce, kuma Qur'ani ya goyi bayan abin da muke cewa, duk duniya ba wani littafi ƙwara ɗaya wanda Allah ya ba da umarni a ibada da shi a yanzu zamanin nan na Annabi Muhammad sai Alƙur'ani. Ayoyi sun goyi bayan haka. Kai ma a nan bari in gaya maka, malamanka da suke karanta maka littattafai, wato shan kokko suke ma littattafan. Ka san me shan kokko? Yaɗowa ake sama, ba su dumawa ƙasa. Amma yau mu za mu duma ƙasa.
Ɗauko mana ko guda ɗaya mu taɓa. Ɗauko man usulul fiqh. Usulul fiqh. Shi usulul hadis, ba usulul fiqh ba, usulul hadis zaka ɗauko. Usulul hadis.
Shine wannan.
Oh, usulul hadis din ne? Na farko shine asalin hadisi ɗungurum, nan ne aka tattauna har ya zamto ga Bukhari, ga Muslim, ga Muwaɗɗa. Wannan shine usulul hadisi, asalin tushen hadisi. Ka san kalmar usul daga asali. Ina fata an fahimta. Na farko, روى أبي سعيد الخدري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تكتبوا عني، ومن كتب عني غير القرآن فليمحه. وهذا الحديث أصح ما ورد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذا الباب. وقال أبو سعيد الخدري: جهدنا بالنبي صلى الله عليه وسلم أن يأذن لنا في الكتاب فأبى. وفي رواية وقال أبو سعيد الخدري: استأذن النبي صلى الله عليه وسلم في الكتابة فلم يأذن لنا. وروى عن أبي هريرة أنه قال: خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن نكتب الأحاديث، فقال: ما هذا الذي تكتبون؟ قلنا: أحاديث نسمعها منك. قال: كتاب غير كتاب الله، أتدرون ما ضل الأمم قبلكم إلا بما اكتتبوا من الكتاب مع كتاب الله تعالى. Kai ko jan baka iya yi. Ja shi da gudu mana, yadda ake jan aya haka. Walaqad yassarna alqur'ana, qur'ani Allah ya sauƙaƙe. Saboda haka wannan mu ma wuya muka sha. Abinda wannan hadisi yake gaya maka, aka ce an ce, jita-jita, tushen ƙarya. Ai shi qur'ani kawai jira ka ji an ce wa qala Allahu la tattakhidhu, da Allah ƙara jamun kowa ya ji, wa qala Allahu.
وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين.
Ƙara man ɗaya, dama su biyu ne. Wa qala Allahu inni ma'akum.
وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة.
Ya isa. Ji, wa qala Allahu ba biye biye. Kawai ta aka yi Allah ya ce. Amma in za a jama hadisi dole sai an biyo ta wurin Abu Huraira, an biyo wurin Sa'id al-Khudri, an biyo wurin wane, an biyo wurin wane, sannan da kyal a samu sai an haɗo mutum biyar ga na shidda a ce shi ya jiyo. Jita jita tushen ƙarya. Cewa aka yi annabi ya ce la taktubu anni. Kaga yanzu wannan hadisi in kana jin ƙarhin ƙafa, saurari ka ji hadisin nan. Cewa aka yi annabi ya ce la taktubu anni, kar ku rubuta min komi duniya, wa man kataba anni ghayra alqur'ani, duk wanda ya rubuta min wani abu ba qur'ani ba, ya ce falyamhu, ya shahe wannan abu. To na ɗaya na farko, shi wanda ya rubuta wannan hadisin sai da ya kahurto kowa sai ya biyo ta wurin kai ne ya kahurta kanshi, saboda shi ya rubuta wannan. Ƙwarai kau. Kamar mutum ne da bindiga ya halbe kowa sai ya haka ga goshi ne ya halbe kanshi. To haka ya shi wannan mai hadisin, saboda ya ce duk wanda ya rubuta wani abu a Qur'ani bai shashi, kuma shi ga ya rubuta wannan, saboda haka ya kawo to kowa ne sai ya mance ga kanshi, shi ma ya kawo ta kanshi sai ya gama. Eh, ƙwarai kuwa, kuna bakin wake ka ji shi a hadisi ba nan shi. Saboda haka sai wani karatu na gaba za mu biyo dukkan sahabban mu ga irin yadda suka yi rayuwa a littafi ma ba Qur'ani ba tukun. Za mu ga abin da su mutanen suka ce. Saboda haka a nan za mu takaita, dalilin akwai tafiya, masu tafiya nesa irin su Malam Abubakar Hambalawa gidan imani. Allah Murtala Sudani dogo mijin Maryamu mai son zama da kai bi Allah. Wannan karan karama abin da su Hambalawa suke yi, in mun je can muna tashi sai su kwance su, su ban mu mai tabugan hanya. Saboda haka kai ma Sudani yau ɗaya da ɗaya kwanciyar ka za ka yi. Saboda haka yanzu sai batun tambayoyi, masu tambayoyi suke cewa ne. Saboda haka akwai fili na tambayoyi da na muƙabala na minti 30 ko awa 1 da muke badawa duk inda muke karatu. Saboda haka nan ma gashi an baku shi sadaka. Ga masu tambayoyi sun rubuto na takarda, za mu ansa na takarda, kuma masu na baki su shirya, su ma za mu ba su dama su yi tambaye su. Duk tambayar da take da alaka da addini ko mai ma'ana ko mara ma'ana ka yi ta kawai.